Shugabannin tsaro a Najeriya sun gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro, duk da maƙudan kuɗaɗe da ake ware musu, inji ƙungiyar 'yan Arewa ta Northern Ethnic Nationality Forum. Jaridar The Guardian ta rawaito ƙungiyar tana kuma kira da a sauya su, tare da kiran a sake fasalin Majalisar Ministocin Najeriya saboda wasu sun kasa nuna bajinta a kan lamarin. Wannan na zuwa ne bayan harin da mayaƙa a Borno suka kai ƙauyen Dar Jamal, inda suka yi ajalin fararen hula 58 da sojoji 5. Aminu Musa Karofi na daga 'ya'yan jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya da ke jaddada wannan kiraye-kiraye.
Wannan daidai ne a matsayina na DG na ƙungiyar Atiku Project, muna goyon bayan haka, amma ba wai sauke su ba ne matsala. Mai girma Wazirin Adamawa, zamanin da yawa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo mataimaki, cikin kwana 34 na wannan lokacin na farko-farkon Boko Haram an yi karkaf, an yi maganin su, babu sauran wani ko su sakamakon oda da umarni da ya ba wannan manya-manyan jami'an tsaro na ƙasa. Don haka abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta ba su deadline na lokaci cewa daga nan zuwa kwana kaza in ba kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, to kowa ya aje mukamin shi. In an yi haka, muna kyauta tsammanin za a ga aiki kuma za a ga abin da ya fi na da.
A 'yan kwanakin nan, madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ya yi kiran haɗin gwiwa wurin kawo ƙarshen matsalar ta tsaro, a yayin da Peter Obi ya ce ba za a iya samun tsaro na gari ba idan har gwamnoni ba su da ikon tsaro kai tsaye a jihohinsu. 'Ya'yan jam'iyyar APC mai mulki irin su Sani Ahmad Zangina na ganin matakan da gwamnatin Tinubu ke ɗauka kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Kan masu sauraro su mance duk irin kashe-kashen da ake yi a yayin shiga Kaduna ko fita Kaduna, a kudancin Kaduna da sauransu, yau an ɗauko kabila daga wannan yankin ya riƙe wannan gidan sojan, kuma an samu sauƙi gaba ɗaya a arewacin Najeriya, ana kan kuma samun sauƙi. Ko kwanan nan da ya ba da wata marching order wanda kowa ya sani, tun da muke a demokradiyya ba a taɓa samun irin wannan marching order ɗin ba. Mun sani kuma ana sa siyasa a cikin al'amarin tsaro, amma wannan karan kana ji kana gani, kowa ya ji a duniya, kuma ba yawanci su waɗannan ƙungiyoyin ba su fito sun yaba masa da irin wannan odan da ya bayar ba, ta cewa duk inda aka ga 'yan ta'adda a buɗe masu wuta, kar a jira cewa sai an samu umarni daga sama ko daga Abuja ko daga wannan. Mun san irin wannan abin da yake faruwa, za ga 'yan ta'adda suna tafiya kamar sojoji magana su ce maka ba su samu umarni daga sama ba. Mun san yadda jam'iyyar APC ta taka muhimmiyar rawa wurin shafe ta daga doron ƙasa. Kafin zuwanta babu inda kake tsammani a Najeriya nan Boko Haram ba za ta iya kai maka hari ba.
To sai dai masanin harkokin tsaro a Najeriya, Manjo Yahaya Shinko mai ritaya, ya nuna cewa tsige shugabannin tsaro ba zai wadatar ba muddin majalisa ba ta takawa shugaban ƙasa birki a matakan da yake ɗauka kan sha'anin na tsaro.
To in jami'in tsaro ya san cewa shugaban ƙasan da ya sa aka naɗa shi bai iya cire shi shi kaɗai sai an dawo majalisa, to za su saki mara su yi aiki, saboda ko shugaban ƙasa yana so ko bai so, sun san ƙasa suke wa aiki ba shi suke wa aiki ba. Amma a irin haka wani abun ba za su so su yi ba matuƙar shugaban ƙasa bai son su yi. Wannan shine babban matsalan, ba wai maganan wai rashin kayan aiki ko gazawa ba ne. Kuma kar mu manta ita wannan matsalar tsaron 'yan sanda suke da alhaki su irin wannan aiki da jami'an farin kaya, sai in sun gaza ne aka ce a nemo sojoji. Sojojin kuma sun zo ba a saka musu mara su yi aiki ba, suna da kayan aiki, suna da kwarewa, kuma suna da adadin yawan da za su yi wannan aiki, an dai ki saka musu mara ne kawai.
A makon da ya gabata dai, rahotanni sun nuna yadda 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen Wake na yankin Kaciya da ke Kaduna, inda suka yi ajalin mutane takwas, suka jikata aƙalla 20, sa'an nan suka yi awon gaba da wasu da dama. Irin wannan sababi ne ma a baya sababa 'yan Najeriya da ƙungiyoyin fararen hula suka yi ta kiraye-kiraye ga tsohuwar gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari kan a sauke shugabannin hafsoshin tsaron Najeriya biyo bayan zafafar hare-hare a kusan galibin shiyoyi shida na Najeriya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.